Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce ɗaya daga cikin gawarwakin da Hamas ta miƙa mata a jiya Alhamis ba ta cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugabannin ƙasashen yamma na ci gaba da nuna goyon bayansu ga shugaba Zelensky. A Najeriya ana tafka muhawara kan matsayin mutumin da ake ganin shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 1993, MKO Abiola.
Matsayin shi yana na a matsayin wanda aka yi amannan da cewa shi ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. To kuma ko da an ayyana cewa shi ne ya ci zaɓe, kaga sai Chief Jojin Najeriya ya zo ya rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sannan ya zama shugaban ƙasa.
A jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa na ci gaba da mayar da martani bayan shawarar babban taron ƙasa ta soke dukkan jam'iyyun siyasar ƙasar. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, zan fara da karanto maku labaran duniya. Rundunar sojan Isra'ila ta ce 'yan ta'adda ne suka kashe wasu ƙananan yara biyu da Hamas ta mayar da gawarwakinsu ranar Alhamis. Yaran ɗan shekara 4 da ɗan wata 10 'yan uwan juna an kashe su ne a watan Nuwamban 2023, wata guda bayan da aka yi garkuwa da su tare da mahaifiyarsu Shiri Bibas.
Hamas has claimed that Shiri Bibas and her sons were killed in an Israeli airstrike.
Wakiliyar BBC ta ce Hamas ta ce yaran da mahaifiyarsu an wato hare-haren Isra'ila ne ya kashe su. Sai dai sojojin Isra'ila sun ce bincike ya nuna cewa an kashe yaran da mahaifiyarsu ne a lokacin da ake tsare da su. Isra'ila ta kuma ce gawar da Hamas ɗin ta miƙa a matsayin mahaifiyar yaran Shiri ba ita ba ce, kuma ba ta ɗaya daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ya umarci dakarunsu da su kaddamar da hare-hare a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye bayan fashewar wasu motocin bas uku da babu kowa a cikinsu a kusa da Tel Aviv. Ba dai samu rahoton jikkata ba, an kuma samu nasarar lalata ƙarin wasu bama-bamai a cikin wasu motocin.
Local media reported that when the police defused the bombs.
Wakiliyar BBC ta ce kafofin watsa labaran yankin sun ruwaito cewa a cikin bama-baman da 'yan sanda suka yi nasarar kwancewa, guda daga ciki an rubuta saƙon ɗaukar fansa kan samamen da sojojin Isra'ila suka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Tulkarim. Nan gaba a yau ne shugabannin ƙasashen Larabawa za su yi taro a Riyadh na ƙasar Saudiya domin tattauna tsare-tsaren sake gina Gaza. Ƙasashen Larabawan sun nuna rashin amincewarsu kan ƙudurin Donald Trump na cewa Amurka za ta mallaki Gaza tare da rarraba Falasɗinawa zuwa wasu ƙasashen Larabawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa raba Falasɗinawa da muhallansu ya saɓa wa doka, kuma hakan daidai yake da shafe su daga doron ƙasa. Shugabannin Larabawan za kuma su duba waye ya kamata ya biya kuɗin sake gina Gazar da kuma tafiyar da shugabancin ta bayan kammala yaƙi. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Shugabannin ƙasashen yamma na ci gaba da nuna goyon bayan su ga shugaba Zelensky. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce sun tattauna da Zelensky kan yanayin diplomasiya da ake ciki gabanin tafiyarsa Washington a mako mai zuwa. Mr. Macron ya ce yana ƙoƙarin ganin ƙasashen yamma sun haɗa kansu. Shi ma Firaministan Kanada ya jaddada goyon bayansa ga Zelensky, inda ya ce dole ne a saka shi cikin tattaunawar zaman lafiya. Likitoci masu yin tiyata a Birtaniya sun kirkiro wata sabuwar dabara ta ceto idanun yara ƙanana da aka haifa da matsalar ƙwayoyin halitta da ke haifar da makanta. An yi gwaji kan yara huɗu da suka fito daga ƙasashen Turkiyya da Tunisia da Amurka, inda aka musanya masu ƙwayoyin halittar da ke haifar da makantar.
They were all born with a rare genetic condition, which meant they could only see light and dark.
Wakilin BBC ya ce an haifi yaran dukansu da lalurar da za ta sanya su rasa dukkan ganinsu cikin shekara 2 zuwa 3. Bayan shekara 5, wani sabon bincike ya nuna cewa yaran sun ci gaba da gani suna kuma iya rubutu da karatu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Sojojin Isra'ila sun ce cikin gawar da Hamas ta basu jiya a Gaza a matsayin na Shiri Bibas ba ita bace ba. Haka kuma ƙananan yaran ta biyu da aka dawo da gawarwakinsu kisan ta'addanci aka yi masu. Sojojin Isra'ila, wato Isra'ila ta zargi Hamas da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da buƙatar ta dawo musu da gawar Shiri Bibas. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Har yanzu dai Hamas ba ta yi martani ba, sai dai tun a baya ta shaida cewa Shiri Bibas da yaran ta biyu Sun mutu ne sakamakon hare-haren Isra'ila wata guda da garkuwa da su a ƙazaman harin da Hamas ta kai wa Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Sojojin Isra'ila sun ce gwajin ƙwayoyin halittan da aka gudanar kan gawawwaki huɗu da Hamas ta basu a jiya Alhamis sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu na Oded Lifshitz ne, wani fitaccen mai fafutukar zaman lafiya wanda ke cikin shekarunsa na 80, da kuma yaran Bibas biyu, Ariel da Kfir. Sai dai gawa ta huɗu, a cewar sojojin, ba ta mahaifiyarsu ba ce, Shiri, kuma ba na sauran mutane da ke hannun Hamas ɗin ba ne bisa bincike. Rundunar sojin IDF ta Isra'ila ta ce hakan da ya saba yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da Hamas da har yanzu ake mataki na farko. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce wannan na sake nuna keta da zaluncin da yake ikirarin an aikata musu. Zargin sojojin Isra'ila cewa yaran Bibas biyu masu garkuwa da su ne suka kashe su na neman sake ingiza rikici da tunzura Isra'ila, wadda ta shiga zaman makoki bayan dawo da waɗannan gawawwaki. Ga abin da waɗannan mutane a birnin Tel Aviv ke cewa. Ya ce makonnin da suka gabata sun kasance na farin ciki sosai a gare mu 'yan Isra'ila, gana ana dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su, ana sada su da iyalai da 'yan uwa. Amma yau wani daban ne saboda ya kasance ranar baƙin ciki, fatan za su dawo da ransu ya gushe, kuma babu ta yadda za a iya gyara hakan. Gaskiya yanayin akwai takaici sosai. Mana Allah wadai da gwamnatin Isra'ila saboda har yanzu ta ƙi ɗaukan alhakin abubuwan da ke faruwa. Wannan gwamnati tamu ba ta yi ba ko kaɗan gaskiya. A yau dai shugabannin ƙasashen Larabawa za su soma zaman tattaunawa a Saudiya domin bijiro da tsarin samar da makoma a Gaza. Sai dai akwai rashin tabbas, musamman kan yadda abubuwa ke tafiya da fargaban abu na gaba da zai iya biyo baya tsakanin Isra'ila da Hamas.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. A Najeriya, bikin ƙaddamar da littafin nan mai suna a Turanci A Journey in Service na tarihin tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka yi ajiya Alhamis a babban birnin tarayya Abuja, da alama ya ƙara tayar da batun soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekarar 1993, inda baya ga tabbatar da yiwuwar marigayi Chief MKO Abiola ne ya samu nasarar wancan zaɓe a littafin, har ma tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya bayyana da damar sa game da soke wancan zaɓe da gwamnatinsa ta yi. Al'amarin da ya bar 'yan Najeriya da dubban masu rajin kare demokuraɗiyya cikin tababar matsayin marigayi Chief MKO Abiola a halin yanzu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Bayan kwashe shekara fiye da 30 da soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekarar 1993 da gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta lokacin ta yi, har yanzu batun na nan tamkar an kashe maciji amma ba a sare kan ba, sakamakon yadda kurwarsa ke ci gaba da tasowa. Hatta a wajen kaddamar da littafin tarihin rayuwar tsohon shugaban mulkin sojan Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya da aka yi jiya a babban birnin tarayya Abuja, shi ma kansa tsohon shugaban Najeriya ya taɓo batun soke wancan zaɓe, kuma Bala Ibrahim, wani mai sharhi kan al'amura kuma tsohon ma'aikacin BBC wanda ya halarci bikin, shi ma ya shaida hakan.
Lalle a cikin wannan littafi nasa ya yi magana akan wannan. Sannan kuma da ya zo yana karanta godiyarsa ga jama'a waɗanda suka halarci ƙaddamar da littafin, ya sake ambatawa. Ya yi nadama, ya nuna cewa ko da yake ba a bayyana sakamako gaba ɗaya ba, amma daga sakamakon da ya zo hannu wanda aka tantance aka kidaya, Chief MKO Abiola na gaban nesa da abokin takararsa, wato Bashir Tofa. Don haka ana iya cewa MKO Abiola shi ya lashe wannan zaɓe.
To me waɗannan kalamai na Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ke nufi game da marigayi Chief MKO Abiola a yanzu?
Ka san dama can tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da dai bai yi shugabancin ba, Allah ya karɓi ransa, amma ana sa shi a cikin jerin waɗanda suke zaɓaɓɓun shugabanni ne na Najeriya. Gashi tsohon shugaban ƙasa ko kuma shugaban ƙasa a lokacin da aka yi abin ya tabbatar da cewa eh, lalle shi ya lashe wannan zaɓe. To ko a shari'ance za a yi aiki da wannan ko kuma ba za a yi aiki da shi ba, wannan ya rage ga masana shari'a.
Hakan ne kuma ya kai mu ga neman jin ta bakin Farfesa Usman Muhammad Shu'aib, tsohon shugaban tsangayar koyar da aikin lauya ta Jami'ar Bayero ta Kano. A yanzu kuma daraktan cibiyar kula da hada-hadar kuɗi da bankunan musulunci ta jami'ar.
Matsayin shi yana na a matsayin wanda aka yi amannan da cewa shi ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. Saboda dokokin zaɓe da tsarin mulkin ƙasa suna ayyana cewa sai an gama ƙirga ƙuri'a kwata-kwatanta, sannan shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya zo ya yi bayanin cewa ga wanda ya ci zaɓe. To kuma ko da an ayyana cewa shi ne ya ci zaɓe, kaga sai Chief Jojin Najeriya ya zo ya rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sannan ya zama shugaban ƙasa.
To ba a kira shi tsohon shugaban ƙasa ba kenan.
Eh, ai bai zama ba, sai dai a ce wanda aka ayyana cewa ya lashe zaɓen 12 ga watan Yuni. Dama ka san bimbinin abin yana nan ba mutuwa ya ba. Lokacin shugaban ƙasa Janar Buhari wanda ya gabata aka canza ranar dimokuraɗiyya, aka zo aka ayyana wannan ranar 12 ga watan Yuni din ta kowace shekara ta zama ranar da hukuma ta bayyana ta a matsayin ranar dimokuraɗiyya.
To me kake ganin ya kamata a yi don a kwaranya wannan batu na zaɓen 12 ga watan Yuni?
Ina jin a hukumance dai abin da aka yi din ai ba wani abin da za a yi wanda ya wuce shi. Sai dai ko kila ko su majalisar dokoki ko kuma Council of State ko wasu haka su zauna su yi wani abu na karrama shi Abiola din a matsayin wanda ya tayar ma ya zama shugaba, aka zo aka ruguje mishi wannan nasara da ya samu.
To ko hakan zai kawo ƙarshen gutsuru-tsoma mai tanganda wutar ƙaiƙai da ake ta yi game da zaɓen 12 ga watan Yuni da aka soke a shekarun baya? Lokaci ne dai zai tabbatar da hakan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar ma batun siyasar ne, inda 'yan siyasar ƙasar suka fara mai da martani game da shawarar da wakilan babban taron ƙasar da aka kammala jiya suka bayar ta soke jam'iyyun siyasa. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, Malam Gamba Isufu, wani ɗan siyasa a jihar Maradi, ya ce ko da yake shawara ce amma kuma ba abu ba ne mai yiwuwa. Ga dai ƙarin bayanin da ya mata.
Abin da baya yiwuwa ne a ce an rushe duka jam'iyyun siyasa bisa kan wani dalili ɗaya kenan. Na biyu, kin ga shawarar nan da aka ba da, da aka ce an kirawo, lalle ba a kirawo 'yan siyasa ba, amma an kirawo tsohi wakilan 'yan siyasa kamar tsohon shugaba Umaru da Brigi Rafini da kuma tun da lokacin ma mulkin soji, lokacin Kunce Mamman Umaru da su Muntari Musa suka riƙe asambili. To wannan dai tsohon 'yan siyasa ne kuma duk hula hula ce. To abin da nake so mutane su gane cewa shawara ce aka ba da.
Kamar kana tunanin sojojin su yi fatali da wannan tayi, suna iya ƙin amincewa da wannan shawara ta rusa jam'iyyun siyasa?
Ba lalle ba ne su ɗauki wannan shawara ba su hukumomin soji ga wannan mutanen da suka ba da shawara. Kin san cima mutane suna tunani, shi shugaban ƙasar ga General Tchiani ya yi wata magana lokacin da ya ɗauki mulki gaban duniya, gaban 'yan ƙasa. Ya ce sun ɗauki alƙawari za su ba su wuce shekara 3 su maido ma siyasa mulkinta, 'yan siyasa mulkinsu. Don ina ga kenan akwai wahala su karya wannan alƙawalin, tunda su sun ce mutane ne masu alƙawali kuma sun zo don su yi gyara ne su wuce. Haka suka faɗa kuma gaban kowa ne, kowa na da wannan tarihi. Akwai wahala su ɗauki wannan ƙuduri na mutane. Kin san 'yan siyasa daban-daban ne. Akwai wanda suke ba da shawara wanda ba za san ba ta gaskiya ba ce don wani dalili, watakila don suna adawa da wasu 'yan siyasa, wasu kuma don suna ga ba su samu abin da suke so ba. Kenan shawara an ka ba da ta ba lalle ba ne a ɗauke ta ba.
Akwai wasu matsalolin da kake ganin shawarar za ta haifarwa nan gaba?
Eh, kin ga yanzu an ci an ba da wata kuma lamba 208 wadda za ka iya kira ka ba da kuma shawara ka ko ka rubuta. Kenan akwai wahala na ce maki su sun san haka, tunda demokradiyya sun san da duniya dole sai an yi ta. Lalle za su yi ɗan lokacin da za su yi nasu su tahi, haka ne dama, kowa san haka. Yawa su 600 da wani abu su suka wuce 'yan ƙasar Nijar wajen miliyan 26 ko 27. To shi sa aka ba da dama, kin ga ina ga sun yi tunani mai zurfi, shi sa suka ba da dama aka yi lamba wadda mu duk ɗan ƙasa na iya ba da shawara, ga tana ana turawa ga media social.
Kamar kai a matsayinka na ɗan siyasa, in an ce ka ba da taka shawara rage jam'iyyun, tunda wasu suna cewa sun yawa, ko a akwai wata shawara ta daban wadda kake ganin ita ce a'ala bisa ga wadda ake cewa a rushe jam'iyyun siyasa?
Ni shawara ta Hajiya Cima Ila Isu ita ce a bar jam'iyyun siyasa har lokacin da aka je zaɓe. Idan aka je zaɓe Aga jam'iyyun da ba su da komi, ba su kawo komi ba a cikin tahiyar ba. To ana iya cewa wannan fartuka, wannan jam'iyyu duka an rushe su.
Malam Gambo Isufu kenan, wani ɗan siyasa a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin ka ciki gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda yawaitar sace allunan kabari ya jefa al'ummar Tanzania cikin zillimi. To yau ce ranar harshen uwa da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta keɓe duk ranar 21 ga watan Fabrairun kowace shekara domin tunawa da ita a duk faɗin duniya. Akwai dai aƙalla harsuna 7,100 da ake magana da su a duniya, sai dai galibin su ba su da tsarin rubutun zube, inda ba a cika amfani da su shafukan sada zumunta ba. Haka ma hukumar raya al'adun ta UNESCO ta ce akwai kimanin harsuna 3,000 da ke fuskantar barazanar ɓacewa. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Harshe dai yana da matuƙar amfani ga al'umma ta fuskoki da dama da suka haɗa da furuci ta baki da kuma hanyar rubutu wajen isar da saƙo tsakanin jama'a.